محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Malam, da farko mune maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
نبينا محمد نبينا بنور وادينا.
To insha Allah, cikin ɗorawa a game da bayanin da malam yake mana dangane da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci, yau malam zai mana bayani ne a game da saki mai sharaɗi da kuma saki mara sharaɗi. A karamukallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Hakika kamar yadda bayani ya gabata, aure babban lamari ne, abu ne mai kima, kuma gwargwadon yadda al'umma ta girmama aure, gwargwadon yadda ita ma ta girma. Gwargwadon yadda ta wulaƙanta aure ta tozarta shi, gwargwadon yadda ita ma ta wulaƙanta ta tozarta. Addinin Musulunci bai bar wani loko ko saƙo da mutum zai yi wani tasarrufi nasa na kan kansa ba, sai da addinin Musulunci ya faɗi yadda za a yi. Muna bayani akan kashe-kashen saki da hanyoyin da ake yin sa. Daga ciki akwai nau'in sakin da malamai suke kira at-talaqul munajjas da kuma mudaf da mu'allaq. Me ake nufi da waɗannan kalmomi guda uku? Akwai saki nan take, mutum kawai cewa matarsa ya sake ta, tare da bin sharaɗin nan da muka bayani a baya na sakin sunna ko saki akan ka'idodin sunna ko sakin da ya dace da sunna, shine ta yi tsarki ba a sadu da ita ba, ko kuma ciki ya bayyana kuma za a iya ɗaukan nauyin cikin da shayarwa da reno da komai. To akwai kuma saki da mutum zai dangana shi ga wani abu na aikinsa ko na aikin matar ko na wani aiki, kamar ya ce mata in kika fita na sake ki, ko in shi ya fita ya sake ta.
Jingina da wani sharaɗi.
Yawwa, wani aiki nasa ko nata ko na wani daban. Kamar ya ce in baƙo na ya zo da ƙarfe 2 na sake ki. Kaga ba aikinta ba ne, ba aikinsa ba ne, aikin wani daban ya jingina sakinta a gare shi. To wannan sakin da ake jingina shi zuwa ga faruwan wani aiki, wanda ko mafi yawa yana faruwa yanzu, sai ka ga mace ta bugo waya ko tana tambaya cewa mijina ya ce min in na fita unguwa ya sake ni, ko in ban yi kaza ba ya sake ni, kuma na yi, me hukuncin wannan? To sannan akwai abin da ake dangana shi zuwa ga wani abu wanda ba aikinsa ba, aikinta ba, aikin wani ba, wani abu da dama zai zo. Kamar ce in rana ta faɗi na sake ki, dama an san inda ba alƙiyama ta tashi ba rana za ta faɗi.
Insha Allah.
Kaga kenan ya nuna kenan cewa dama yana so ya sake ta ne. Domin in ya ce in kin fita na sake ki, kaga in bata fita ba ai bata saku ba. Ko ya ce in shi ya fita ya sake ta, sai bai fita ba, kaga bata saku ba. Amma in ya ce in rana ta faɗi ya sake ta, kuma ya ai rana za ta faɗi in dai ba Allah ya dakatar da ita ko alkiyama ya tashi alkiyama ba. Ka kenan ya jingina ta akan wani abin da dama zai ya san zai faru. To tunda zai faru, kaga dama ya niyyar sakinta kenan. Tunda wannan aikin ba ta da iko ta dakatar da faɗuwar rana, kuma ba za ta iya tsayar da faɗuwar rana ba. To kaga ya dangana sakinta zuwa ga wani abin da ba aikinta ba ne, ba aikinsa ba ne, ko ba ta da iko akan ta dakatar da shi ko ta ƙaraso da shi ko ta tura shi gaba. To irin wannan in ya faru, menene matsayin da addinin Musulunci yake kallon irin sakin da aka yi shi akan wannan yanayi ko kuma aka ɗora shi akan wannan? To wannan saki guda uku ko wanda aka raba shi zuwa ga ɗaya daga cikin ukun nan shine malamai suke tattaunawa akan hukuncinsa da kuma matsayinsa. Misali a ɗaƙul mudaf, mutum ya sa shi da wani siga ta wani lokaci, kuma yana nufin saki ya faru idan wannan lokacin ya yi, kamar da muka bayani, in farkon wata ya zo ko in ƙarshen rana ta faɗi da sauran irin wannan. To idan mutum ya saki matarsa ya jingina sakin zuwa ga wani abin da zai zo a gaba, malamai sun yi maganganu guda uku akan wannan. Wasu ka ce nan take saki ya ƙullu, amma kuma zartuwarsa sai lokacin yayi. Wato yanzu ta zama sakakkiya jinginanniya kuma.
An jingine aurenta kenan, kamar an sake ta amma jiran lokacin ake cika sakin ya afku a kanta.
To a nan ba shi da dama ya maza ce ya janye kafin cikar wa'adin?
Yawwa, to shine ai abin da suke nufi. Sakin ya riga ya yi, kawai jiran lokacin ake afku, da haka ba shi da iko ya janye wannan abin. Sannan na biyu, sakin ya afku nan take ma ba wani ɓata lokaci. Domin ya raba shi zuwa ga abin da dama zai zo. Nan inda ya raba shi ne zuwa ga lokacin da an tabbatar zai zo, in dai ba alkiyama ta tashi ko Allah ya canza lamarinsa ba. Amma in ya dangana zuwa ga aikinsa ko aikinta wanda za ta iya yi ko ta bari, to a nan kaga sai ta yi sannan hukuncin yake, ko sai ya yi sannan hukuncin yake. Amma in ya jingina shi zuwa ga in azahar ta yi, kuma azahar ta kusa, kaga a nan ba ta da wani Zaɓi, dole lokacin zai zo kuma sakin zai yiwu.
zaɓi.
To nan ne wasu ke ganin sakin ya yiwu kawai, duk hukuncin matar da aka saka ya hau kanta, amma zartar da shi ya fara aiki sai lokacin ya yi. Da kuma wanda suke ga a nan take ma ya yi, tun da dama lokacin zai zo, kawai kawai ya sake ta ne kawai, saboda haka babu wani abu da zai nema kuma fiye da haka. Wasu kuma suka ce a'a, da yanzu bai yi ba kuma gaban ma bai yi ba. Ai saki ba abun wasa ba ne da za a dinga raba shi zuwa ga wani abu daban, kuma wanda ya saki akan wannan tsarin bai yi shi akan tsarin da Alkur'ani ya kawo ba. Saboda haka wannan shine jawabin da malamai suka guda uku, wanda kauli rajihi shine in lokaci yayi saki yayi, domin dama saki nasa ne kuma ya raba shi zuwa ga abin da ya tabbatar zai zo, kuma in ya zo saki yayi. Sannan wanda kuma ya mallakanta shi akan sharaɗin da ita mata za ta iya aikatawa ko shi zai iya aikatawa, to wannan wasu malamai suna ganin sa a matsayin kamar hukuncin rantsuwa yake da shi, shine hukumar halifi bit talaki. To dama a nan malamai suka ce to ɗayan biyu ne yasa ya faɗa haka. Matarsa ce ba ta jin magana, ya yayi da ita ta daina fita in baya nan, sai take fita. Ya yi barazanar duk hanyoyin da zai bi, ya gaya wa iyayenta da 'yan uwanta da danginta, sun ja kunnenta duk bata daina ba. Sannan kuma ya yi mata barazana da zai daina bata wasu abubuwa da take jin daɗi kamar kuɗin kashewa da sauransu, duk dai abin bai yi ba. Kuma sai ya ga ta damu da auren, tana son auren, idan ya ce zai sake ta to za ta tsorata ta daina fita ɗin. To sai ya amfani da wannan daman na ya bata tsoro, ya ce idan ba na nan kika sake fita, to aurenmu da ke ya ƙare. Shi a nufinsa ya yi haka ne da niyan barazana ko ya sa wannan abin ya sa ta ƙi fita. Sai kawai ta kuma fita ɗin. To a nan malamai sun ce saki bai yi ba, domin shi ma bai nufi sakin ba.
Bai yi niyya ba.
Bai yi niyya ba, dama barazana ya yi niyya kuma barazanar ba ta yi amfani ba. To amma inda a zuciyarsa da lafazinsa dama ya nufi cewa idan kika fita mun rabu.
Ba dan barazana ba ne.
Ba dan barazana ba. Dama yana nufin da fitar tata ya zartar da hukuncin. To in ta fita, malamai suka ce ta sakun ko sai ya sake ta. Hasa akwai banci tsakanin in kin fita kin saku da kuma in kika fita zan sake ki. Inda ya ce in kin fita kin saku, kaga fitar ta shine sakin. Inda kuma ya ce in kin fita zan sake ki, to kaga in ta fitan sai ya sake ta din.
Wani alƙawarinsa ne in ya ga dama ya ce.
Yawwa. To a nan din idan ta fitan bai sake ta ba, sai ya kafaran rantsuwa. Sai ya ciyar da miskini 10 ko ɗinka musu tufafi su 10 ko kuma ya sake ta.
Duk da bai yi rantsuwa kuma a cikin lafazin.
Eh, ai to a cikin lafazin ba rantsuwa, amma kuma ai ya ɗora wani aiki ne wanda zai iya yin sa ko ya bar shi. Shi yasa malamai suke kallon sa a matsayin daidai yake da rantsuwa. Ko da bai ce wallahi tallahi billahi ɗaya daga cikin ukun nan ba, in dai ya ce in kika fita zan sake ki, da ta fita sai ya ki sakinta. Kaga ai ita ta yi nata aikin, shi kuma ya ƙi nasa, ya janye nasa. To janye wannan dole sai ya fara rantsuwa.
Amma aure na nan.
Aure na nan. In ko ya ga dama zai iya cewa to shikenan, dama na ce miki in kin fita zan sake ki, kin fitan kuma ni ma na cika na alƙawarin, kin cika naki, kin fita, ni kuma na cika nawa, na sake ki. Haka kenan kaga ashe duk mutumin da ya sharɗanta wa matarsa wani aiki da za ta iya yi kuma ya ce in ta yi ya sake ta, to za a duba niyyarsa ne. Idan ya yi niyyar sakinta dama tun asali, to ta saku in ta fita ko ta aikata haka. Ko kuma ya ce ta bari, in biki bar kaza ba kin saku, in ba ta bari din ba, in ya yi nufin sakin da haka ta saku. In kuma ya yi nufin barazana ne da ba ta tsoro, kuma sai ya zama ba ta tsoron da barazana ba su yi amfani ba, To matarsa tana nan bata saku ba, wanda shine abin da su malamai suka fi rinjayawa akan wannan matsala. Kaga kenan ashe dole sai an kirawo shi mijin da yayi wa matarsa wannan maganar, cewa in kin fita ko in kika aikata kaza ko in biki aikata kaza ba na sake ki, sai an kirawo shi, an wasu ma har rantsar da shi suke yi. Ka rantse da girman Allah lokacin da ka ce wa matarka in kika fita na sake ki, kana nufin sakin ne dama tun asali, ko kuma dama ba sakin kai nufi ba, barazana ka so kai mata da wannan ko zai sa ta ki fita, kuma barazana taka ba ta yi nasara ba ta fita. To nan ana la'akari da waɗannan abubuwan guda biyu, domin dole dai akan niyyarsa, wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Dole sai an yi la'akari da niyyarsa kafin a zartar da wannan. To haka nan mutum yana iya allaka aure da saki, wanda shi ma surutun dai mutane ke ja musu irin waɗannan abubuwa, su ko malamai ba za su ƙyale ka ka faɗi magana ka wuce ba tare da an gaya ma hukuncin ta shari'a ba. Mutum ne haka kawai sai ya ce duk matar da na aura ta saku. To duk matar da ya auren ta saku?
Ai shi ne.
Ko ya ce in na auri 'yar ƙabila kaza ta saku, in ya aura ɗin ta saku? To wasu malaman sun biye masa, suka ce in har ya faɗi hakan, to shikenan ba zai aure ba kenan har ya mutu. Da ya yi aure ko ya mutu, da ya yi auren ya mutu, da ya yi auren ya mutu, ana ɗaurawa ya mutu.
Ba wani janye haka da zai iya tuba?
In ya janye ɗin to shine, sai dai in ya ce dama na janye, to in kuma ya janye sai ya kafara rantsuwa. Shine mafitar da za a bashi. To idan kuwa ya bashi a hakan, suka ce to sakin yayi ta afkuwa in ya auri 'yar kabila ko ya auri macen ko abin da ya sharɗanta makan nasa. Su kuma malaman suka ce a'a, ba za a kama mutum da sai ya je ya kafara rantsuwa kawai janye wannan maganar, tunda an san shirme yayi. Sannan mutum yakan yi saki kuma ya togaci a cikin saki, ya ce na saki matata insha Allah. To sakin yayi? Wasu malamai suka ce to togaciya a nan ba za ta amfane shi ba, domin saki ba shi da alaƙa da togaciya. Wasu kuma suka ce a yadda ake togaciya a rantsuwa, wallahi zan yi kaza insha Allah, to rantsuwar ta kare, tunda ka ce insha Allah ka nuna kai baka isa komai ba kenan. To wannan shine abin da zai iya yiwa a cikin saki ko ba zai yi ba. Wasu malaman suna ga saki bai yi ba a cikin wannan abin da ya, dan haka togaciyar da ya ta amfane shi. Wannan shine mazhaban Malam Abu Hanifa da Malam Shafi'i, domin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya rantsuwa akan wani abu sai ya ce insha Allahu, to shikenan babu kariyar rantsuwa a kansa. Wannan insha Allah ta amfane shi. Su ko malaman suka ce a wannan kalmar da ya faɗa ta insha Allah ba za ta amfane shi ba a nan gurin, cewa na saki matata insha Allahu, to sa sakun kawai. Kalmar insha Allah ba za ta hana sakin ba. Masu wannan ra'ayi akwai Malam Abu Hanifa da Imam Ahmad da Malam Laisu da Malam Auza'i da wasu manyan malamai ma da yawa sun tafi akan wannan cewa saki ya yiwu. Kaga ashe kenan mutum zai yi saki kawai ko ya yi shi gaba ɗaya ko ya janye shi gaba ɗaya, amma ba zai ce na saki ki insha Allahu ba. Saboda haka a nan mazhaban mu ta Malik, wanda ya haka saki ya riga ya auku. To wata ran akan samu ja in ja tsakanin miji da mata, hatta kai namiji ya kira mace ya zaunar da ita, ce wance na fahimci zaman mu da ke akwai matsala, kuma matsalan nan abin da na fahimta daga gare ki take. To ni dai yadda kika ganni ɗin nan haka nake, abubuwan da kike iya samu su ne za ki ci gaba da samu. In ba Allah ya buɗe min wata hanya ba, ba za ki samu fiye da haka ba, ta ɓangaren ci da sha da sutura da magani da saduwa da sauransu, iya abin da zan iya duka kenan. In kin ga za ki iya zama da ni a haka, za ki haƙuri da yanayin da muke ciki, to shikenan ki zauna, ni ma zan riƙe ki. In kin ga kuwa ba za ki iya zama ba, to na ba ki zaɓi, ki zauna da ni ko ki rabu da ni. Kaga kenan kamar an ba ta sakinta a hannunta. To nan malamai da yawa suna ga yayi, tun da gashi Allah ta'ala ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turdina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wad daral akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Yace ya kai wannan annabi, ka gaya wa matekunka, in kuna nufin rayuwar duniya da ƙawar duniya, to ku zo in ba ku mutu'atu dalaki kuma in sake ku saki mai kyau. In ku kuna nufin Allah da manzansa da gidan lahira, to Allah ya tanadin lada mai girma Waɗanda suka kyautata daga cikinku. To kaga wannan kenan, ana iya ba mace zaɓi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira matansa ya ba su zaɓi kamar yadda hadisi ya zo cewa kuma sun zaɓi su zauna da shi. To kaga in ta zaɓi rabuwa, to shikenan za a iya rabuwa akan wannan. To idan mace ta zaɓi cewa za ta zauna da mijinta, kaga saki bai yi ba. Idan kuwa ta zaɓi cewa ta zaɓi rabuwa, to wannan rabuwar ɗaya ne ko uku ne, kuma raja'i ne ko ba raja'i ba ne. Misali ta ce, to tunda mai gida ka bani zaɓi cewa in saki kaina ko in zauna, to na saki kaina ɗin. To in ta ce ta saki kanta ko ta zaɓi rabuwa, wannan rabuwar da ta zaɓa wace irin rabuwa ce a cikin nau'o'in rabuwa? Saki ɗaya ne kenan? An saki ɗaya ne, kaga zai iya cewa ya maido da ita. Ko saki ne ba'ini? Ba'ini shine sakin da ba shi da ikon komai, in yana son ta sai dai a sake sabon ɗaurin aure. Ko kuma saki uku ne, wato ba'ini babba kenan, ta yadda ma ba zai iya ma sake ci gaba da aurenta ba sai ta aure wani mijin. Wannan su ne maganganu uku da malamai suka yi game da mutumin da ya ba matarsa zaɓi kuma ta zaɓi saki. Masu ganin cewa wannan saki in ta zaɓe shi ya zama saki ne raja'i, wannan shine Malam Abu Hanifa da Malam Ahmad, ko Al'imamu Shafi'i da Al'imamu Ahmad. An rawaito kuma irin wannan ra'ayin daga manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar Sayyidina Umar, Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud da Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, da Jabir dan Abdullahi da Abdullahi bin Amr da wasu malamai cikin manya-manyan sahabbai, duk sun tafi akan cewa sakin nan idan mutum ya ce yana ba mata ta zaɓi ta zauna da ni ko ta rabu da ni, in ta tashi zaɓa ta ce ta zaɓi rabuwar, to saki ne raja'i, zai iya mai da ita in sun daidaita. Na biyu, akwai waɗanda suke ganin wannan saki da mace ta zaɓawa kanta a lokacin da miji ya ba ta zaɓin rabuwa, to saki ne ba'ini. Ma'ana idan ta ce to na zaɓi mu rabu, to yanzu in yana son ta sai dai an sake sabon ɗaurin aure da sabon sadaki. Masu wannan ra'ayi akwai Malam Abu Hanifa da wasu daga cikin almajiransa. Sannan na uku, akwai wanda suke ganin in matar dama ya riga ya tare da ita, to wannan saki uku ne. Wato dama matarsa ce wanda suna zaune dama suna ta harkokinsu na aure, hakan ta faru, to wannan saki uku ne. In ko bai tare da ita ba, dama yanzu aka ɗaura auren kuma ya ba ta zaɓi ta zaɓa, to wannan saki ne ba'ini ne wanda yake ƙarami, ma'ana zai iya mai da ita ko za su iya sake sabon ɗaurin aure su ci gaba da zama. Amma a mazhabar Imam Malik, idan mutum ya matarsa haka, to saki uku ne. Saboda haka ba za ta dawo su ci gaba da har sai ta je ta auri wani mijin tukunna, sannan take da ikon ta dawo su ci gaba da zama.
Na'am. To kamar ita kaɗai matar ce take da damar a bata zaɓi, ko kuwa ya iya samun wani mahankalci haka ya ce ya duba ya ga al'amarin nasu, ya ba shi dama ɗin, ya ce ya zaɓar masa tsakanin ko zama ko rashin zama ɗin, ya sa wani haka ya ce ya ba shi wannan damar?
To wannan shi ake kira at-tawkil aw tafawud fi talaq. Wato ka sa wakili ko ka ba wani dama ya shigo cikin harkar gidanka da izininka, tunda damar ai ta mijin ce dama. To sai mijin ya kirawo wani mutum ya ce to akwai matsaloli tsakaninmu da yawa da matata, wanda na baka dama, duk ranar da kaga ya cancanta ka sake ta, ka sake ta, ko in kaga tana abin da bai dace ba, na baka iko ka sake ta. To wannan yayi ko bai yi ba? To an san dai saki dai al'amari ne na shari'a, kuma haƙƙi ne wanda Allah ya ba wa miji a hannunsa. Saboda haka miji ya samu shi kuma ya wakilta wani ya yi wannan sakin, ko kuma bai samu ya wakilta wani ba. Wasu malaman suna ga shi ma saki ɗin wakilci yana iya shiga cikinsa, wanda shi ne mafi yawan mazhaban wato al'imamu Shafi'i, al'imamu Ahmad, al'imamu Abu Hanifa, al'imamu Maliku, Allah ya yarda da su ya yi musu rahama. Su sun tafi akan cewa wanda yake miji ya samu ya ba wani dama ya wakilce shi wajen sakan masa matarsa. Kamar sauran al'amura na ciniki da siye da siyarwa duk ana sa wakili. Suka ce to shi ma saki mutum ya samu ya sa wani wakili na ya saka masa matarsa.
To wakilin namiji ne kawai ko har mace ma a iya sa wata ta zama wakiliyar?
To tunda asali mace ba ta saki, bai kamata a sa mace a cikin wannan lamari ba. Sai dai namiji, namijin ma sai mai hankali. To wanda shi al'imam Abu Hanifa yana ganin miji ya ba wani dama ya saki matarsa baya fita daga ɗayan uku.
Akwai abin da ake kira tafawid, akwai taukil, akwai kuma risala. To idan tafawid zai, wato dama zai bashi gamammiya ya yi komai. Abin da ake kira tafawid, ka ce duk wani abu da ya shafe ni, duk komai da komai da ya shafe ni, na baka dama ka zartar da shi. Ko siye ne, ko siyarwa ne, ko aure ne, ko ‘ya'yana ne, duk dai wani abu nawa na baka dama ka shiga ciki ka yi tasarrufi. Shi ake kira tafawid. To anan ma yana sun ce ya ce yana iya amfani da lafazi ɗayan uku. Ya ce misali ya ba shi dama buɗaɗɗiya, ko kuma ya ba shi wakilci cewa na wakilta ka cikin al'amari na iya kaza da kaza da kaza da kaza, ko kuma gaba ɗaya. Ko kuma ya ce na baka dama duk wasiƙar da ka rubuta da hannunka kai stamfi tawa ce, wato na yarda da aikinka. Wajen Imam Malik kuma yana ga wakilci kashi huɗu ne: akwai taukil, akwai takhayyir, akwai tamlik, akwai risala. Wato ka ba mutum taukil cewa wato na wakilta ka kayi kaza, ko ka bashi takhayyir, na baka zaɓi ko ka saka min mataccen ko ka batta, na baka zaɓi abinda ka ga ya dace kawai ka je kai game da ita. Ko tamlik, na mallaka maka dama ta da aka bani ka auro min ka saka min, duk na baka wannan dama. Ko kuma ka rubuta wasiƙa da suna na ka aika, na gamsu da wannan. Ya kafa shaidu akan haka kuma an gamsu da haka. To idan ita matar da aka bawa za a yi mata wannan sakin na takhayyur da aka ba ta zaɓi, za ta iya zartarwa nan take ko za ta ce ni ma a bani dama in je in yi tunani? To wasu malamai sun ce sai dai a yi nan take a gama. Eh, ko ta ce shikenan to na yadda mun rabu, ko kuma ta shiru. In ta shiru shikenan ta janye kenan. In kuma ta ce a bata dama zuwa wani lokaci, to miji ya samu ya ce a'a, yanzu nake so kawai mita ta ƙare. In kuma kika ce a baki dama, to dama ta rushe, ba zan baki lokaci ki tafi ki je ki tunani ki lissafi ki kaza, duk ban baki wannan damar ba. Ki yi tunanin ki yanzu, ki gama yanzu, ki kuma ɗauki matakin da ya kamata yanzu. Da haka ne mafi yawan malamai, al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Malik da al-Imam Shafi da al-Imam Ahmad da al-Imam Sauri da Malam Auza'i da yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai ma sun tafi akan cewa in dai har mutum ya ba matarsa zaɓin zama da shi ko rabuwa, to sai dai a yi shi nan take. In ta zaɓa nan take a rabu shi kenan, in ko ta ce sai an zuwa wani lokaci, to ba za a bata wannan damar ba, sai a ɗauka cewa kawai ta yi tunani ta ga zaman ya fi mata alheri, ta haƙura da zaman. To akan yi kuma wani abin akan wasu ƙa'idodi ko akan wasu janye wani abu. Kamar ta ce to shikenan na yadda zan zauna ɗin, amma ni ma ina da nawa sharaɗin. Tunda ita ma mace ai tana da dama ta sa nata sharaɗin kamar yadda muka faɗa ɗaurin aure, hakanan kuma an ba ta damar rabuwa ita ma tana iya sa sharaɗi. Eh, na yadda za mu rabu amma sai in za a bani kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ko ba za a yi min kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ba. To idan suka duba abin duk da aka yanke bai saba shari'a ba, aka nemi shaidu aka sanar da su, ana iya zama akan haka kuma ana iya rabuwa akan haka. Da yawa zaka ga mutane idan sun karɓi sharaɗin mata a wajen aure ba sa cikawa mafi yawa. Mutum zai ce ya karɓi sharaɗin ta karatu, ko ya karɓi sharaɗin ta aiki, ko ya karɓi sharaɗin ta kasuwanci, ko ya karɓi sharaɗin ta wani tasarrufi a cikin wani abu. Daga baya kuma sai ya zo ya ce shi bai yadda ba, saboda babu rubutu, ba a yi rubutu.
To kuma ta sharɗanta cewa ta yadda a ci gaba da zama amma bisa waɗansu sharaɗa. To duk da ya karya wannan sharaɗin shikenan sun rabu ko kuwa?
Eh, to ai yanzu tunda ai abin yana hannunta, in dai abin da ta sa bai saba Allah ba, kamar ta ce na yadda din mu ci gaba da zama, amma ni ma sharaɗi na shine ba za ka yi aure ba. Kaga ai wannan sharaɗin ba nata bane. Mace ba sharɗanta maka rashin aure ba. To kaga anan abin bai yi ba. Amma in ta ce to ni na yadda mu rabu amma kuma akan sharaɗin kaza kaza kaza, kaga har yanzu dai akan sharaɗin ta ake na damar da ya bata. Ko ta ce eh to na yadda mu rabu amma sai nan da wata guda, to shi ma bai yi ba. Dole ko a zartar nan take ko kuma a janye shi nan take.
Na'am. To Allah ya saka malam da alkhairi, amin. Nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد.